Mai tsifaffen kai kana mai dogon karan hanci. Ka annahu min rijal, wato ya yi kama da mutanen Shanuwa. Shanuwa wasu mutane ne iya. Na ga Annabi Isa, fa idan huwa shi Annabi Isa da tudun rafatun, madaidaicin kamu, ba dogo can can ma ba gajere ba. Kasir ila mai yawan hasken fuska, a hamaruta ka annama kharaja min dimati, kamar ya fito daga wurin wanka saboda kyan shi. Wa fi hadisin akhara, na ga a cikin wani dangi a dangin ko maɗaukaki a cikin mutanensa. Wayarwa fi sarautin ay kasaratin, a wani ruwa a cikin yawa wa mun ashin na hannun kai. A kan Turmuzi an kata alata wa fahu Daraqutni min hadisi Qatada Anas ma ba'ada Allah ta'ala illa sai mai kyan fuska, hasanar sauti, mai sauti mai kyau. Amma wa kana nabiyyu wa annabi Muhammadu ahsanu wannan ya fi kowane annabi kyau, wa ahsanu sautan, ya fi kowane annabi sauti, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Akramakallah, wannan yana tambaya ne. Da farko yana cewa Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana alfarma annabi. Ina so malam ya mishi ƙarin bayani akan wannan dambarwa da yake faruwa a doron ƙasa. Musamman akwai mata wanda za a ga mazajensu sun rasu, kuma sun rasu matayen nan suna da ƙarfinsu wanda za su iya yin aure. Sai take akan wai.
Ta kiyaye kanta duk wani shari'a, abin da shari'a ya dora mata, kar ta yi zina, kar ta fita irin fitan jahiliya zuwa wajen mutane da sauransu. In za ta yi haka, ta riƙe ibada, ba wai zaman yaya ba, yaya ba ibada ba. Ta riƙe ibada, ta riƙe da za ta koma ga Allah, ba a tafi a kan. Amma in za ta ce za ta zama yaya, tana keta wannan, tana cikin shari'a. Amma maganar cewa kamar yadda Hausa ake cewa, to ba shi a shari'a cewa zaman yaya. Sai dai ta zama don Allah ne, ibada kuma mai.
Akramakallah, wannan yana cewa yana so shi ma malam ya mai ƙarin bayani akan mataye wanda suke fakewa da wasu shehinnai har ya kasance sun mai da kansu sayyidoji, su ce suna mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana ba su wai umarni saƙo su isar a gurin wasu. Shi ne ke so malam ya mai ƙarin bayani. Hakan yana faruwa ko shirri ne suke ƙaƙa?
To shi dai wannan maganan wancan mace ta bi wani mutum da sunan shehi ko shege.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Ba shi a ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙun sufaye ba su yadda ba, ɗariƙar sufaye an bi shari'a ne. Shari'a kuma bata halatta matan wani ta je wajen wani ta zauna tana magana da shi yana ba ta wani abu da sauransu ba. Wannan haramun ne. Shehu Tijjani bai yarda da wannan ba, Shehu Ibrahim bai yarda da wannan ba. Ko a yi musafaha da mace ko a ba ta wani abu, duka haramun ne. Duk abin da Allah ya haramta, ɗariƙa tana bin shi sau da ƙafa, ta haramta shi. Mata tana ɗauke da mijinta ta fita ta je gidan wani mijin har ta kaɗaitu da shi yana ba ta wani abu, to tana cikin la'ana. Musamman ma mijin ya ce ba za ta ba, ta je ita ta je. Shehi ya ce sai ta je, to shege ne ba shehi ba. Saboda haka babu shi a ɗariƙa, ba mu san shi ba. Wannan abu ne shiga da ko da suka shigo aka shiga rigan bayin Allah, shi kenan sai mace ta ce kuma ita ta zama sayyida. To sayyidan me? Sayyidan sharri. Don kaji ta riƙe carbi yana Allah ya ƙara kusanci, to kusanci ga shaiɗan. Inda ba kusanci ga Allah ba. Kusanci ga Allah yana ga salati ai. Ko salati ko sallah ko karatun Qur'ani shine kusanci ga Allah. To amma kai kin riƙe carbi kin kusaci ƙato, wai Allah ya ƙara kusanci, kusanci ga wa? Banda shaiɗan ko shaiɗani. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Duk wanda suke yin wannan su babu shi ma, babu shi, babu shi a shari'a ɗariƙa gaba ɗaya babu. Shi Ibrahim ya yi magana.